Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Kyautatawa TV. Masu kallon mu, kamar yadda muka saba kawo muku shari'a mana shine za mu kawo muku a daidai wannan lokaci. Idan kai baƙo ne da shigowa a channel ɗin namu, sai ka mana subscribe, ka nuna mana alamar ƙararrawa, idan muka ɗora sabon shiri zai zo a cikin wayarka. Za mu shiga cikin shirin namu. Bayan Binta ta ce ma Amana gidan ku zan kwana, sai Amana ta ce, haba Binta, in ban da abinki ai gidanku gidanmu gidanku ne. Ta yaya za ki nemi izini guna? A'a, ba wai neman izini na yi ba, a cewar Binta. Kamar dai na gaya miki ne zan kwana, don kuwa kuma ki shaida masu Umma a can zan kwana. Ok ƙawata, to shi kenan, tunda ba dai neman izini ba kike yi. Na ji daɗin haka sosai. Shigo wasu ira kira su sallama, Umma ta amsa musu, wato Umma mamar Amana. A'a, Binta nake gani, ya su ummanki, ya su babanki, suna lafiya? Eh wallahi suna nan, amma da yake ba sa gida dai sun yi tafiya. Nan babana ya kai kusan sati 2 da ya yi tafiya. Ita kuma ummana ba ta wuce kwana 2 zuwa 3, ba ta dai jima da tafiya ba. Ah, yayanki baya gida? Shi ma baya nan, kin san ya rage babana tafiya. Kice dai gida ba kowa? Wallahi gida ba kowa, don kuwa ana ce ma Amana a nan zan kwana. Allah sarki, Allah miki albarka. Ai ni nan gidan gidan naku ne. Da ke da Amana duka 'ya'yan ciki na ɗauke ku, domin ina kallon ku tamkar 'yan biyu a gabana. Binta ta yi murmushi cikin farin ciki, ta yi dariya ta ce, na gode Umma. Lokacin Amana ta tashi ta shiga ɗaki ta ce, ke Binta, taso in gwada miki wani abu. Sai ta taso ta bi ta suka shiga ɗaki. A ɓangaren su Malik kuma, Malik ne a zamne su uku da shi da abokai ne su fakin in motocinsu, kowane yana zaune a kan motar tasa. Suna fira kamar yadda suka saba, suna ihu. Ihun su ne Alhaji ya jiya ya fito daga cikin gida yana, lafiya, ku isa da sunu mana, kada maƙwabta su zo su ci wani abu ne ya faru a bakin gidana. Ok mai daɗi, a cewar Malik, ba za mu sake ba. Sabarin ce a cikin mota a tafe da tara ƙawarta Aisha, suna tafe sun zo dab daidai da wurin da su Malik suka kai bakin 'yan motocinsu za su wucewa. Aisha ta hango Malik a zaune. Malik ya sha kaya, yana cikin ƙananan kaya, kayan kuma sun mai kyau sosai, sun burga shi, yana ɗame da wani agogo mai kyau. Yana saye da wani glass mai kyau, kayan sun fito da shi ya yi kyau sosai. Aisha ta ce ma Binta, ta ce ma Sabarin, Sabarin kin ga mutumin can fa yau gaskiya fa ya haɗu sosai, ina ma a ce ni ce ke son sa, gaskiya wadda ta samu wancan, wadda ta samu wancan gayi gaskiya ta yi rabo. Sabarin ta ce, Aisha kuke da zugawa. Ko dai mu je wurin shi, a cewar Aisha mu masa magana. Ta ce, ke don Allah ki rufa min asiri. Yanzu ni in zo a bakin ƙofar gidansu namijin ce masa ina son sa. Ai kin san wannan ba girma na ba ne. Wai kin san kuwa ku mahaifinsa a ƙasar mahaifina yake. Waye bai san mahaifina ba? Idan ma na ce mahaifina yana son sa, za a turo da iyayena kawai su yi magana, a yi magana auren kawai. Ko ya so ko bai so ba. Sai Aisha ta ce mata, a'a ƙawata, ki nemi dai son sa, ki nemi amincewarsa, shi ne zai fi. Ta ce ke mu je.
Tsawon lokaci washe gari safiya ta waye, an haɗu duka a makaranta. Su Sabarin suna zaune da ƙawayenta, ita kuma Amana tana zaune tare da Binta, su kaɗai su biyu a zaune. Nan kuwa Amana ba ta da ƙawa in ba Binta ba. Ba ta alaƙa da maza, ba ta alaƙa da mata in ba Binta kawai ita kaɗai ba. A lokacin Aisha ta hango Binta, ta ce, "Wallahi zan ce wani abu Sabarin." Ta ce, "Ce mana, ina jiranki." "Wai kuwa ku da Amana anya ko ba 'yan biyu ba ne?" Sabarin ta yi dariya ta ce, "Haba nan Allah. Ai hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Yanzu ni ki dibi waccan, ki dibe ni, ki ce muna da kama. Wallahi duk wanda zai dubawa Sabarin ya san da Amana tana da kama da ke. Ke bari ma in ƙare miki magana, tafiyar ta kuma iri ɗaya ce." Sabarin ta ce, "Lallai yau na tabbatar da cewa ke Aisha mahaukaciya ce, baki san abin da kike faɗa ba. Yanzu ni kina ganin muna da kama da Amana ko kaɗan? Kin san ni da Amana ajinmu daban yake. Na fi ƙaryan Amana ko kyau, siffa, kyan jiki, kyan tafiya, kyan kalami, duka na fi Amana. Ta yaya za ki kwatanta ni da Amana?" Aisha ta ce, "To ƙawata, wallahi ko kin so ko baki so ba. Wallahi ko baki so ba, kama kuke yi da Amana," a cewar Aisha. Sabarin ta ce, "Ke dan Allah rufe mun baki, ina ganin kina da matsalar ƙwaƙwalwa. Ki je asibiti a dibi ƙwaƙwalwar taki, kina da matsalar ƙwaƙwalwa, kin fara samun matsala a ƙwaƙwalwar taki. Ko kuma kin fara idanuwanki ba sa gani sosai yanzu." To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu na Amana. Za ku ji ƙayataccen bayani dangance da Amana da Sabarin. Shin haka ne 'yan biyu ne ko kuma a'a ba 'yan biyu ba ne? Shin ya aka idan ma 'yan biyu ne, ya aka yi ɗaya ta fito gidan masu kuɗi kuma ɗaya ta fito gidan talakawa? Za ku ji ƙarin bayani dangance da shirin namu na gaba mai zauwa insha Allah. Kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa idan lokacin muka ɗora sabon shiri ya zo a cikin wayar naku, kuma na like. Mu huta lafiya.